Labaran ƙarshen mako.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran ƙarshen mako wanda ni Ismail Lawal zan gabatar. Da farko ga kanun labaran. Shugaban kwastam ya ziyarci Katsina, ya ba da umarnin garkama dukkanin iyakokin Najeriya da Nijar. Gwamnatin jihar Katsina ta samar da filaye hekta 76 domin aikin faɗaɗa filin jirgin sama na Malam Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa Majalisar Dokokin Najeriya matsayar da ƙungiyar ECOWAS ta cimma don ɗaukar matakin soji kan Nijar da kuma sauran takunkuman da aka ɗauka na ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulkin. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. Cutar mashaƙo ta kashe ƙananan yara 122 a Najeriya. Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Architect Ahmed Musa Ɗangiwa, ya yi murabus daga muƙaminsa bayan samun muƙamin minista a gwamnatin Tinubu. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya rantsar da 'yan majalisar zartarwar jihar su 38. Muƙaddashin shugaban hukumar hana fasakwauri ta Najeriya Bashir Adewale Adebola ya ziyarci jihar Katsina tare da tabbatar da umarnin shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu na rufe iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar. Adewale ya ziyarci iyakan Najeriya da Nijar ta Magama Jibiya tare da wasu daga cikin manyan shugabannin hukumar da suka yi mishi rakiya. Shugaban hukumar Bashir Adewale ya ce ya zo jihar ne domin cika duk wani umarnin da shugaban ƙasar Tinubu ya bayar kasancewarsa shugaban ECOWAS. Ya ce da zarar abubuwa sun tafi yadda ake so, yana da tabbacin za a sake buɗe iyakokin. A lokacin ziyarar, muƙaddashin shugaban hukumar ya kuma yi taro da mazauna yankunan wurin tare da sanar da su cewa an ɗauki matakin ne domin fahimtar da masu juyin mulkin Nijar na rashin dacewar abin da suka yi da mai da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A cewarsa, da zarar an samu nasarar da ake son samu, za a buɗe iyakokin domin ci gaba da harkokinsu na yau da kullum gami da ci gaba da kasuwancinsu. Ya yi kira a gare su da su baiwa gwamnatin haɗin kai kan ƙoƙarinta na maido da mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umaru ta samar da filaye da biyan diyyar kuɗi ga mutane 421 da aikin faɗaɗa filin jirgin sama na marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua ya shafi ƙadarorinsu. Gwamnatin jihar Katsina ta hannanta wurin da za a ƙara faɗaɗa filin jirgin sama na Malam Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar ƙasa da Safiyo ta jihar Katsina, Nasiru Ibrahim Yar'adua, ta ce filin ya kai faɗin murabba'in kadada wato hekta 76.40 don ƙara faɗaɗa wannan filin jirgin sama ta zamo tsara a idon duniya. Kwamishinan ƙasa da Safiyo na jihar Katsina Dr. Faisal Umar Kaita, da ya karɓi baƙuncin tawagar jami'ai daga ma'aikatar sufurin jiragen sama Abuja, ya ce gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umaru Radda ta yi nasarar biyan diyya ga mutane 421 da za a yi amfani da filayensu da gonakinsu don faɗaɗa filin jirgin sama. Dr. Faisal Umar Kaita ce Malam Dikko Umaru Radda ya raba wa mutane filaye da kuma biyan su kuɗin diyyar da suka haura naira miliyan 280. Shugaban Majalisar Dattawa na Najeriya Godswill Akpabio ya sanar da saƙon shugaban ƙasar inda ya karanto kai tsaye daga wasiƙar Shugaba Tinubu. Wasiƙar na cewa bayan abin takaicin da ya faru a Nijar inda aka hamɓarar da shugaban ƙasar, ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin ta yi Allah wadai da juyin mulki kuma ta amince da ɗaukar matakan dawo da Nijar kan turbar demokuraɗiyya. A wani mataki na dawo da zaman lafiya a ƙasar, ECOWAS ta fitar da matsaya. Za a rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashenmu da kuma sanya ido don tabbatar da cewa an yi biyayya ga matakin. Yanke wutar lantarkin da ake kai wa Nijar da neman goyon bayan ƙasashen duniya wajen aiwatar da matsayar ƙungiyar ECOWAS da kuma datse sufurin jirgin sama daga cikin Nijar da wanda zai shiga ƙasar. Rufe hanyoyin ƙasar da kayan Nijar da Legas da kuma wayar da kan 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta game da shirin ɗaukar matakin soja akan sojin Nijar ɗin. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. An zaɓi Ganduje ne a lokacin taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na 12 da aka gudanar a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na cikin manyan ƙusoshin jam'iyyar da suka halarci taron kwamitin zartarwar APC na ranar Alhamis. Haka zalika, kwamitin zartarwa ya tabbatar da Sanata Ajibola Basiru a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa.
Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce cutar mashaƙo ta kashe yara 122 a Najeriya ya zuwa watan Yuli. Jami'ar yaɗa labaran asusun a Najeriya, Mrs. Safiya Akawu, ta ce UNICEF yana ƙara ƙoƙarin hana yaɗuwar cutar wadda ta shafi ƙananan yara a jiha 27. Mashaƙo cuta ce mai sarƙe numfashi kuma mai kisa. Mrs. Akawu ta ce daga cikin gwaji 3,850 da aka yi cikin watan Yuli, an tabbatar da cewa mutum 1,387 ne ke ɗauke da cutar. Ta ce kashi 98 a masu cutar sun fito ne daga jihohin Kano da Yobe da Katsina da Legas, Sokoto, Zamfara da kuma birnin tarayya Abuja. Ta kuma yi nuni da cewa kashi 71.5 a masu ɗauke da cutar ƙananan yara ne 'yan shekara 2 zuwa 14. Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Architect Ahmed Musa Ɗangiwa, ya yi murabus daga muƙaminsa bayan samun muƙamin minista a gwamnatin Tinubu. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da muka samu wacce mai magana da yawun gwamnan, Honorable Ibrahim Kaula Muhammad, yake sawa hannu, da cewa Ɗangiwa ya ajiye muƙaminsa na sakataren gwamnati ne bayan tura sunansa a majalisa da Tinubu ya a matsayin wanda zai naɗa muƙamin minista a gwamnatinsa. A satin da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Tinubu ya aika wa majalisa sunayen mutane 28 kan ta amince masa da zai naɗa muƙamin minista a gwamnatinsa, inda tuni aka tantance Ɗangiwa a jerin sunayen farko da aka tura wa majalisar domin tantancewa. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya rantsar da 'yan majalisar zartarwar jihar su 38. Za ku ji ƙarashin rahoton daga bakin wakilin Auwal Maharazu.
Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, a ranar Talatar da ta gabata ya rantsar da kwamishinoni da masu bashi shawara ta musamman su 38 da za su kasance 'yan majalisar zartarwar jihar Katsina. A bikin rantsuwar da ya gudana a filin taro na People's Square Katsina, an rantsar da kwamishinoni 20 da masu ba gwamna shawara ta musamman su 18. A jawabin Malam Dikko Umaru Radda ya hori waɗanda aka rantsar ɗin da su sani cewa amana ce aka damƙa masu, don haka suke da buƙatar su tsare ta kamar yadda Allah ya buƙata. Gwamnan na jihar Katsina ya tabbatar masu da cewa ba zai bar kwamishina ya dawwama a ma'aikata ɗaya ba, zai riƙa sassauya su lokaci bayan lokaci daga wannan ma'aikata zuwa waccan, don jihar Katsina ta amfana da ɗimbin ilimi da basirar da Allah ya huwace masu. Ya hore su da cewa duk wanda aka naɗa muƙamin, al'ummar sa ne suka zaɓo shi, domin suna da amanar cewa zai ba su gudunmuwa yadda ya kamata. Don haka akwai buƙatar su yi ɗamarar sauya nauyin al'ummar su yadda ya dace. Malam Dikko Umar Radda ya ja hankalinsu da ƙwange wajen zuwa aiki ko zuwa makare, inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta riƙa bibiyar dukkanin ayyukan wanda aka ba amanar wani wuri don gudun cin tuwo da miyar bara. Malam Dikko Umar Radda ya sanar cewa gwamnatin sana shiri na musamman domin fito da hanyoyin samar da tattalin da zai rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ake ciki. Ta fuskar tsaro kuma, Malam Dikko Radda ya ce gwamnatinsa ta gaza zaune ta gaza tsaye wajen ganin ta samo hanyoyin da mutanen jihar Katsina za su zauna lafiya a yankunansu, musamman karkara. Report Awwal Maharazu, Zamani Media Crew.
Labaran wasanni.
Yayin da ɗan wasan Faransa Ousmane Dembele ke shirin komawa PSG, ƙungiyarsa ta Barcelona ya karkata hankalinta kan ɗan wasan Manchester City Bernardo Silva mai shekara 28. Aikin kocin West Ham David Moyes na cikin haɗari saboda damuwar da ake ƙara fuskanta a ƙungiyar kan 'yan wasan da ake son saya. West Ham ta shirya tattaunawa da Ajax kan ɗan wasan Mexico Edson Alvarez biyo bayan cimma yarjejeniyar kai da kai da ɗan wasan mai shekara 25. Kocin Manchester United Erik ten Hag na son ƙungiyar ta ɗauko ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Aurelien Tchouameni, wanda ƙungiyar Bayern Munich take nema ita ma. Fiorentina ta ajiye ɗan wasan tsakiyar Morocco Sofyan Amrabat a wasan da za ta buga a ƙarshen mako na share fagen fara kakar wasanni, saboda neman da Manchester United ke yi masa. Real Madrid ta shirya ƙalubalantar Chelsea kan ɗaukar ɗan wasan Juventus Dusan Vlahovic mai shekara 23, idan haƙarta bata cimma ruwa ba kan ɗan wasan PSG da Faransa Kylian Mbappe. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran ƙarshen makon, wanda ni Ismail Lawal na gabatar tare da abokan aiki na Awwal Maharazu, Bashir Umar tare da Suleiman A. Suleiman. Mu sake kasancewa da ku a wani satin.
Assalamu alaikum,